Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ummul Janna wanda ni Nikiri ta wallafa. Ganin abin da take yi ya sa Jalal sauran ƙarasawa ya tallafo ta yana kiran sunanta. Da hakan ne ya ƙara tada hankalin Junaid da kuma Jannat. Don tun farkon haɗuwar Juju da Jalal a wurin da kuma hirar da suka yi duka a gabansu ne, ko na ce a kunnensu. Domin Jannat ce za ta je ta zaga ta yi fitsari, shine Junaid ya rako ta. Sai suka tarar da wannan al'amari. Hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba, ganin halin da ta shiga ɗan lokaci da kuma ganin irin ruɗewar da Jalal ya yi, yana faman ƙwale kiran sunanta. Da sauri suka ƙarasa wurin cikin rashin sanin abin da ya kamata su yi, sai kuma Jannat ta ce, "Yallaɓai, ina ga ciwo take da shi ya tashi, kaɗan kwantar da ita mu gani." Da yake Jalal ya fice a hayyacinsa, shi yasa ba musu ya yi abin da Jannat ɗin ta faɗa. Ƙarasawa wurin ta yi. A nitse ta sa hannu, ta cire mayafin da Juju ta rataya a wuyanta, sannan ta cire safar ƙafa da na hannu. Domin zuwa lokacin Juju ta suma, a hankali Jannat ta fara ja mata yatsan ƙafa da hannu, yayin da ta sa Junaid yake ɗan hura mata iska. Shi kuma Jalal sai shafa kanta yake yi. Suna cikin haka, Hamdiya da ta ji shirin Jujun ya yi yawa, ta fito neman ta. Da sauri ta ƙarasa tana faman kiran sunanta. Daidai lokacin da kuma yatsun Juju suka fara motsawa a hankali, kafin daga bisani ta buɗe idanuwanta tar, sai dai bata ce komai ba, sai bin su kawai da kallo da take yi. "Ke ce kike tare da ita ko? Dama akwai abin da yake damunta ne?" Jalal ya jefo wa Hamdiya tambayar. Girgiza kai Hamdiya ta yi sannan ta ce, "Ni dai iyakar sani na babu wani abu da ke damun Jojo. Sai dai wasu lokutan ina lura da yadda take yawan haɓo, duk da ƙoƙarin ɓoye hakan da take yi." Shiru suka yi gaba ɗaya, sai kuma suka mayar da dubansu kan Juju, wadda ke ƙoƙarin miƙewa, sai dai ta kasa. Jannat tana shirin taimaka mata suka ga Jalal ya ɗaga ta tsam ya ɗora a kafaɗa, sannan ya dubi Hamdiya. Tun kafin ya ce wani abu, ta yi masa nuni da hanyar da wurin camp ɗinsu yake. Har cikin camp ɗin ya shigar da ita, sannan ya kwantar yayin da su Hamdiya suke daga waje cikin zillimi. Ya miƙe zai fita ta riƙo hannunsa, hakan ya sa ya ɗan dube ta. Sai dai kafin ya ce komai ta riga shi da faɗin, "Ka yi haƙuri ka ji?" "Da me?" Ya tambaya kamar bai san abin da take nufi ba. Limshe idanu ta ɗanyi, sannan ta buɗe tana mai faɗin, "Da komai ma, ni ne ya kamata na baki haƙuri, da na yi sanadin tasowar ciwonki." "A'a, ba haka ba ne, dama ya saba tashi lokaci-lokaci, yanzu ma ni ce na ja domin ban sha magani ba." Ta faɗa tana tuna mantuwar da ta yi idan ta bar maganin a gida. "Ki kwanta ki huta, gobe muna da buƙatar ci gaba da bincike da wuri." Ya faɗa tare da barin camp ɗin. Ɗan duban su Jannat da suka yi cirko-cirko ya yi sai kuma ya furta, "Hutu take buƙata ta yi bacci." Sannan ya yi gaba ba tare da ya jira me za su ce ba. Jiki a sanyaye suka yi wa Hamdiya sallama tare da komawa camp ɗinsu. Nan kuma suka fara raba hali akan Jannat ta ce ba za ta kwana da Junaid a camp ɗaya ba, sai dai ya kwana a waje. Da gangan shi kuma Junaid ya biye mata, ya ce shi kuma bai zai kwana a waje ba, sai dai a ciki. Da ta ga ya matsa sai ta yi fushi, ta ɗauko abin rufa da abin shimfiɗa, ta shimfiɗa a wajen tana turo baki ta kwanta. Shi ko Junaid ko a jikinsa ya yi kwanciyarsa a ciki. Can cikin dare Jannat ta kasa bacci, domin sauro da kukan sauran ƙananan halittu ya hana ta sukuni. Babu shiri ta koma cikin camp ɗin tana turo baki, ta yi shimfiɗa a gefen Junaid ta kwanta. Ko da asuba sai farkawa ta yi ta ganta ita kaɗai a cikin camp ɗin. Da sauri ta leƙa waje, sai hango shi ta yi a takure, ya lulluɓe jikinsa da alama a wajen ya kwana. Murmushi ta yi tana girgiza kai. Aƙalla tafiyar kwanaki 3 suka yi tana bincike a cikin dajin domin nemo dukiyar da ta kawo su, yayin da kowannensu yake gudanar da aikin da ya kawo shi. Ita dai Jannat sai tafiyar ta yi mata daɗi, yanda suke haɗuwa da abubuwa iri-iri a cikin dajin masu ban tsoro da masu burgewa, sai ta zage tana ɗauka a kamararta domin ta kai gidan tiwonsu, yayin da a gefe guda kuma take yawon ɗaukar Jalal da Jannat hoto duk lokacin da suka haɗu ba tare da sun sani ba. Kuma dama tun daga waccan ranar ba su sake samun lokacin haɗuwa ba har su yi magana mai nisa ko ta fahimtar juna tsakanin Juju da Jalal. Sai dai ta gefe guda sai da Janna ta san yadda ta yi ta zama ƙawar Juju da Hamdiya, duk da akwai tazarar shekaru tsakaninsu, sai ta zama kamar wata ƙaramar ƙanwarsu. Kowannensu tafiya ta yi masa daɗi kuma sun ƙaru da abubuwa da dama. Ana haka a rana ta huɗu Allah ya nufa suka ga wannan jirgin da ya faɗa a cikin dajin. Cikin ikon Allah kuma ƙonewa kaɗan jirgin ya yi, sannan bai taɓa kayan ba.
Murna kowannensu yake yi domin wahala ta ƙare. Da yake da yamma hakan ta kasance, kuma helicopter ne zai zo ya ɗauke su bayan an kawo wanda zai ɗauki kayan. Hakan ya sa suka zauna zaman jiran helicopter ɗin. Zaune take a gefe guda, da alama ta yi nisa a duniyar tunani, wanda hakan ya sa har bata ji lokacin da ya ƙaraso wurin ba. Sai muryarsa ta ji ya ce, "Congratulations." Murmushi ta ɗanyi, ta ce, "Ai kai za a yi wa congratulations tunda babu abin da ya samu dukiyarka." "Haka ne kuma, amma ba wannan nake nufi ba." Ya faɗa a lokacin da ya zauna shi ma nesa da ita kaɗan. Kallonsa ta ɗanyi, da alama bata fahimci abin da yake nufi ba. Hakan ya sa shi ci gaba da faɗin, "Ina nufin congratulations da ciwon kai bai ƙara tashi ba, na yi farin ciki." Shiru ta ɗanyi kamar mai nazari, sai kuma ta ɗan girgiza kai. "Wani abin ne ya faru? Ko kalamai na ne suka ɓata miki rai?" Ya tambaya cike da kulawa. "Ko kaɗan, kawai dai ina so na tabbatar da yafiyarka gare ni ne, bisa abin da na yi maka kafin lokaci ya ƙure min." "Ban gane ba, me kike ƙoƙarin faɗa ne haka?" Wannan karin dubansa ta yi, domin bata ga amfanin ci gaba da ɓoye masa ba, tunda komai ma ya kusa ƙarewa. "I have a terminal illness." Kallon rashin fahimta yake yi mata, hakan yasa ta ci gaba da faɗin, "Ina nufin ina ɗauke da cutar da zan iya mutuwa a koda yaushe." "Wato shi yasa kike neman yafiyata kenan?" Ya faɗa kamar bai yarda da abin da ta faɗa ba. "Na nemi yafiyarka ne saboda na yi nadama, kuma da gaske nake yi maka zan iya mutuwa a koda yaushe saboda cutar da nake ɗauke da ita." "Kansa ce?" Ya katse ta da tambayar hakan a gaggauce. Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. "Organ failure, kidney failure, heart failure ko liver failure?" Duka girgiza masa kai ta yi alamar a'a. A ɗan fusace domin ya kasa riƙe kansa. Ya miƙe tsaye kuma da ƙarfi ya farta, "To wata cuta ce haka da za ta kawo ƙarshen rayuwarki nan kusa, bayan kuma babu duka abin da na lissafo a ciki?" Yanda yi maganar a tsawace ya sa gaba ɗaya sauran mutanen da ke gefe suka mai da hankalinsu wurin domin fahimtar abin da ke faruwa. Girgiza masa kai ta yi, tare da kai hannu ta goge hancinta da ta ji ya fara fitar da jini ta ce, "Haka ƙaddara ta ta zo, dole ne na karɓe ta hannu bibbiyu. Ina ɗauke da cutar da ba za ta taɓa warkewa ba. Lokaci ƙanƙani ya rage min a rayuwata." Ta faɗa tare da dafe kanta, tana ƙoƙarin zubewa. Jalal ya yi saurin riƙo ta. Hakan ya sa hankali a tashe su Jannat suka ƙara matsowa wurin. A hankali hannunta cikin nasa, idanunta kafe da nasa ta furta, "Ka yi haƙuri don Allah. Allah bai nufa zan kasance cikin masu tsawon rai ba. Da na nuna maka yadda na yi nadama da kuma ƙauna ta tsakani da Allah da nake yi maka. Ki shiru, insha Allah babu abin da zai same ki. Zan yi ƙoƙari wurin ganin hakan ta kasance, ko da kuwa gaba ɗaya dukiyata za ta ƙare ni." Ya katse ta da faɗin hakan. Murmushi ta ɗanyi ta ce, "Za ka iya tuna shekarun baya da nake faɗa maka burina da nake buƙatar cikawa kafin na mutu?" Maganarta ya dawo da shi hayyacinsa. Shiru yayi yana ƙoƙarin ya tuna kalamanta a wancan lokacin. Sai dai kafin ya yi wani yunƙuri ta fara aman jini kakkaura. Jikinta yana wani jijjiga. Zuwa wani lokaci kuma ta sume. Daidai lokacin kuma jiniyar ƙarasowar helicopter ɗin ya cika dajin. A wani irin gigice Jalal ya sunkuci Juju ya ɗaura a kafaɗarsa kamar wani zararre. Faɗi yake ba za ta mutu ba. Zai yi duk mai yiwuwa ganin hakan bai faru ba. Yayin da yake ta ɗaga wa helicopters ɗin hannu alamar su ƙaraso. Bayan awanni 24, an kai Juju wani asibiti da ke Abuja. Jalal faɗi yake, "Yanzu likita, babu wani abin da za ku iya yi game da wannan ciwon nata?" Daga ganin yanayinsa ka san hankalinsa ba a kwance yake ba. Damuwa ce ta ainihi kwance a saman kyakkyawar fuskarsa. Ajiyar zuciya Dr. Najib ya sauke, tare da ɗan sauke huci sannan ya ce, "Yallaɓai, kamar dai har yanzu baka gane bayanin da na yi maka ba. Wannan cuta da ke damunta, it's already life limiting illness. Kamar yadda na faɗa maka, ba za mu iya komai ba a kai, illa magungunan da za mu ci gaba da bata, waɗanda za su taimaka mata hana fitar jini daga hancinta da kuma mugun ciwon kai da take yi. Da ganin abubuwa suna rabe mata bibbiyu wasu lokutan. Daga nan kuma sai mu zuba wa sarautar Allah idanu mu ga abin da hali zai yi. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ko da za ka zaga kaf ƙasashen waje kana ganawa da manyan ƙwararrun likitoci, baki ɗaya abin da na faɗa maka shi za su maimaita maka. Kuma maganin da za mu bata su ma shi za su bata." Shiru Jalal ya yi cike da damuwa, ya ma kasa ci gaba da sauraron likita. Bai san har haka yake son yarinyar nan ba, sai yanzu da yake gani ƙiri-ƙiri yana ƙoƙarin ya rasa ta. Tun bayan abin da ya faru ya faɗa ruwan nan, Allah ne ya nufa da sauran kwanansa a gaba, domin ya sha jinya ba ƙarami ba kafin Allah ya nufa ya warke. Zuwa bayan wani lokaci kuma ya koma rayuwarsa kamar baya, sai dai ya aje abubuwa da dama musamman ƙwallon ƙafa. Sai ya zamana tamkar ɓoye kansa ya yi a cikin waɗannan shekarun. Ya ƙirƙiri wannan kamfanin da shi ne na ɗaya a kaf yankin Afirka, wato GTU.
Sai dai abin da ya faru a baya bai bar kwakwalwarsa ba, bai kuma haƙura da abin da aka yi masa ba. Hakan ya sa ya ɓoye ya fara bibiyar Dr. Waiba da duk al'amuranta ba tare ta ankara ba, domin ita ta saki jiki akan matsalar ta ya ƙare tunda ta kawar da maƙiyan ɗanta. A lokacin ne kuma ya gano ita ce silar mutuwar Aliyu ma, mutuwar da bayan iyayensu babu wacce ta gegeta shi kamar ita. Yana ci gaba da bibiyar ta tare da nazarin hukuncin da ya kamata ya yanke a kanta. Gefe guda kuma hujjoji yake tarawa a kanta. Kwatsam wata rana aka wayi gari ɗanta Amir da aka yi wa aikin ƙafa aka saka masa na ƙarfe har yake iya tafiya, ya je ya yi tatil, ya hau mota ya tuƙa ba a cikin hayyacinsa ba. Hakan ya zama sanadin da ya yi mugun hatsarin mota, gaba ɗaya ta ƙone tare da shi. Wannan baƙin labarin shine ya gigita Dr. Waiba da tsabar shock da tashin hankalin da ta shiga a lokacin ya yi sanadiyar haukacewarta. Daga nan kuma ta fara tonawa kanta asiri da dukkan miyagun ayyukan da ta yi. Ba ƙaramin jijjiga mutane wannan al'amari ya yi ba, musamman mahaifiyar Aliyu. Daga ƙarshe aka yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Shi ma kansa Anthony ba ƙyale shi Jalal ya yi ba, sai da ya bibiye shi. A nan ne yake samun labarin an haɗa baki da shi ne an cuci wani hamshakin mai kuɗi. Hakan ya yi sanadiyar asirinsa ya tono, aka kai shi kurkuku. Duk yanda ya so akan bincikar inda zai samu labari akan Juliet, abin ya ci tara. Duk da shi kansa bai san me zai yi mata ba idan ya same ta. Duk da gefe guda na zuciyarsa akwai kalaman da ya tanada domin amayar mata, amma haka kawai zuciyarsa ta azazzale shi akan sanin inda zai ganta. Sai dai har yana binciken ya bari bai samu komai ba, abin da ya matuƙar bashi mamaki sosai. Ganin yayi shiru ne ya sa Dr. Najib ya yi tunanin ko yana sauraron sa ne, hakan ya sa ya ci gaba da faɗin, "Na yi mamaki sosai, domin ita Juju patient ɗina ce tun lokacin da lalurar ya same ta. A ƙa'ida duk masu lalura irin nata ba sa haure watanni 3 zuwa 6 a raye. Amma ita fa dubi kusan watanni 4 kenan, saboda haka ka kwantar da hankalinka." Duk da likitan ya yi maganar ne domin kwantar masa da hankali, amma sai ya ji hankalin nasa ma ƙara tashi ya yi. Jiki a saliɓe ya miƙe tare da ficewa daga ofis ɗin ba tare da ya tsaya ci gaba da jin abin da likitan zai faɗa ba. Da kallo kawai doctor ya bi shi yana girgiza kai. Tsayawa ya yi a ƙofar VIP room ɗin da aka shigar da ita domin hutu, ya kasa ƙarasawa ciki. Sai da ƙyar ya ja ƙafafunsa tare da kai hannu, ya tura ƙofar yana mai sallama a lokaci guda. Mahaifiyarta da 'yan uwanta da suke ciki ba su rage da ƙarasowa ba, ya tarar da su a ciki. Da yake kafin su shiga sun gaisa, shi yasa yanzu ganin ya shigo yasa suka yi waje domin ba su wuri, don sun riga da sun san matsayinsa a gurin Jojo. Ƙarasawa ya zauna a saman kujerar da ke wurin, idanunsa a kanta, ya kai hannu a hankali ya kamo nata. Hakan ya yi sanadiyar da ta buɗe idanunta da ke limshe, ta ware su a saman fuskarsa. "Jalal," ta furta cikin muryarta da ta ɗanyi sanyi. Kasa amsawa ya yi, sai ma kallonta da yake yi, kafin ya tsinci kansa da furta, "Da gaske mutuwa zaki yi?" Shiru ta ɗanyi bata sauke idanunta daga nasa ba, bai kuma bari ta ce wani abu ba, ya ƙara da faɗin, "Yanzu mutuwa zaki yi ki bar ni?" Wannan karan sai ta ɗanyi murmushin da ya yi mata kyau, sannan ta jinjina masa kai, a hankali ta furta, "Kowa ma ai zai mutu idan lokacinsa ya yi, ni ma lokacina yana cika to babu makawa zan tafi inda dukkan mai rai zai je wata rana, amma ina son ki." Ya sake faɗa ba tare da ya shirya ba. Ɗan shirin da ya ga ta yi ne ya sa shi ƙara faɗin, "Ina matuƙar son ki." Sai kawai a karo na farko ta ga siririn hawaye ya zubo daga idanunsa, daga haka kuma kamar an buɗe famfo ya shiga hawaye, hannunsa na cikin nata. Ita ma hawayen ta fara yi, cikinsa aka rasa mai lallashin wani, sai ita ce ta yi ƙarfin halin faɗin, "Ka tuna burina da nake so ya cika kafin mutuwata?" Ta yi maganar domin canja hirar tasu. Jinjina mata kai yayi da sauri alamar e. Ta ce, "Shin za ka iya cika min wannan burin nawa duk da bani da tabbacin ina da sauran lokacin da zan kai wannan adadin lokacin?" Wannan karan ma da sauri ya jinjina mata kai alamar ya daɗe da amincewa kafin ya furta, "Na yi alƙawari zan cika miki burinki." Murmushi ta sakar masa irin na ƙarfin halin nan, shi ma ya mayar mata da na ƙwarin gwiwa. A haukace ta tura ƙofar, kasancewar kuma ƙofar a buɗe take. Hakan ya sa sai da ta yi ƙara sakamakon mahaukacin bugun da aka yi mata. A tsorace Rafi'at da ke durƙushe ta ɗago. Sai kawai idanunta suka sauka akan Momi Raihana da ke tsaye a gabanta, sai faman huci take yi. Kai da gani ka san ranta a bala'in ɓace yake. Cikin wani irin tsawa Momi Raihana ta ce, "Ke Rafi'at, menene wannan? Tambayar ki nake yi, menene wannan?" Ta faɗa a tsawace, tana nuna mata uban magungunan da ke hannunta, tare da watsa mata haɗe da wata farar takarda. Dukar da kai Rafi'at ta yi, bata ce komai ba. A fusace Momi Raihana ta ci gaba da faɗin, "Rafi'at, wai ba da ke nake ba? Za ki yi min bayani ne Ko sai na kira yayan Ra'im ya sassaɓa min kamanninki? Ciki nake ɗauke da shi. Shikenan, kin ji daɗi? Na ce kin ji daɗi, na faɗa miki gaskiya. Ai burinki ne ya cika. Saboda haka ki je ki faɗa wa yayan Ra'im ɗin, idan ya so ya kashe ni, kar ya bar ni da raina. Rafi'a tattara numfashinta tare da faɗin haka cikin kuka, tana miƙewa tsaye, idanunta akan mahaifiyar tata. Duk da jinin da ke zuba a jikinta sakamakon maganin zubar da cikin da ta sha shine ya saka ta zubar da wannan jini. Duk da ba shine karo na farko da take shan magani domin zubar da ciki ba, amma yau abu ya ci tura. Rafi'at, Momi, Momiyar Raihana da ta kwala wa Rafi'at tsawa tare da kai hannu tamkar za ta mare ta, sai kuma ta fasa. Sakamakon kwala mata kira da Ruki ta yi ta shigo ɗakin a ruɗe. Sauke hannunta ta yi tare da duban Rukin, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, amma ta daure ta ce, "Ke kuma menene ya faru kike wannan kwala min kira haka?" Ruki da kamar bata cikin hayyacinta ta ɗan zuba wa Rafi'at da ta ƙara durƙushewa ido, sai kuma ta yi saurin duban Momi Raihana, tuna ainihin dalilin zuwanta ɗakin da kiran da take kwala mata. "Rashid ne, Momi," ta faɗa hankali a tashe. "To Rashid fa, mutumin da baya ƙasar, menene ya same shi?" Momi Raihana ta tambaya. "'Yan sandan ƙasar Amerika ne suka kama shi hannu dumu-dumu da miyagun ƙwayoyi. Yanzu na samu waya daga can." "Wayyo Allah na Momi, ki wani abu please." Ruki ta ƙare magana tana sharɓar hawaye. Ba Rafi'at da ke cikin azaba ba, ita kanta Momiyar Raihana maganar ba ƙaramar jijjiga ta yi ba. Ai kuwa babu shiri ta zube a saman tiles da bas, cikin matsanancin tashin hankali da jin wannan mummunan labari. Domin bayan mutuwar mahaifiyarta shekaru 2 baya, babu abin da ya ƙara ɗaga hankalinta kamar haka. Sai wannan baƙin labari na kama Rashid da aka yi. Ga Rafi'at kuma da cikin da bata kai ga sanin wane ne ubansa ba. Ji ta yi duniyar tana juya mata. Duk maganganun da Ruki ta ci gaba da yi ba ganewa take ba. Daga ƙarshe ma sai gani suka yi ta zube a ƙasa a sume. Da gudu Ruki ta fita ta samo ruwa ta watsa mata, sannan ta farfaɗo. Tana ta faman wasu sumbatu da aka rasa gane me take faɗa. Ganin hakan ya sa babu shiri suka kwashe ta zuwa asibiti. A ɓangaren waɗanda suka sace Janna kuwa, wata mata ce take ta faman masifa tana faɗin, "Wani irin banzan aiki ka je ka yi ne haka? Kai da aka ce ka sato wannan yarinyar shine zaka ɗauko wannan? Gashi yanzu ka ɓata mana komai." Matashiyar matar da ke zaune a cikin motar a gidan gaba, fuskar ta rufe da face mask, ta yi maganar a fusace, tana watsawa mutumin da ke zaune a mazaunin driver hotunan da ke hannun tare ya ɓace. Mutumin da ta kira da Caga ta kuma yi wa masifar yana shirin yin magana wata matashiyar mata da ke kujerar baya na motar, jikinta sanye da lab coat, kana ganin ta dai ka san likita ce. Ita ce ta riga shi faɗin, "Kwantar da hankalinki Firdausi, ai wannan ba abin tayar da hankali ba ne. Ita wannan yarinyar da ya kawo, tun jiya na yi gwaje-gwaje a kanta, kuma abin mamaki shine tun daga kan jininta da komai ya yi daidai da na Ifra ɗiyarki. Duk da a shekaru za ta girme wa Ifra, amma komai nasu ya zo daidai kamar almara." "Me kike nufi ne, Dr. Hamra? Kina nufin ki ce min babu wata matsala, komai na wannan yarinyar yayi, kuma za a iya saka wa Ifra ta kodarta?" Matan da likitan ta kira da Firdausi ta yi saurin katse ta da faɗin hakan. A kuma hanzarce ta juyo tana kallon fuskar yarinyar da ke kwance gefen likitan, idanunta a rufe sakamakon allurar baccin da aka yi mata. "Tabbas abin da nake nufi kenan. Sai dai inda gizo ke saƙar shi ne, kin san ƙa'idar asibiti fa, ba za mu iya cire ƙodarta mu saka wa ‘yarki Ifra ba har sai iyayen yarinyar sun aminta. Wai ma da farko kin bincika akan background ɗinta? Kin san fa bana son a samu matsala ko yaya ne, domin hakan barazana ce ga aikina." "Kar ki damu da duk waɗannan, doctor, ke dai a fara shirin aiki kawai, domin ko Ra'im ba zan sanarwa da yanda aka yi ba, illa iyaka ce masa zan yi an samu waɗanda suka ba da kyautar ƙoda. Bayanin background na yarinyar kuma tun a daren jiya na saka an bincika, ubanta ya mutu, uwarta kuma ita kaɗai ce, ina nufin ba su da wani dangi, sai su su biyu suke rayuwa. Sai dai likita ce, amma wannan bai dame ni ba." Ta ƙare maganar tare da buɗe motar ta fito, nan ita ma doktan ta fito, shi ma direban fitowa ya yi ya ɗauki yarinyar domin ƙarasawa da ita cikin asibitin, kasancewar a parking lot suke. Ɗaukar ta da ya yi shine ya farkar da ita. Ta shiga zara idanu, tana bin doctor da kuma Firdausi da suke bin bayansa da kallo. Sai da suka shiga cikin asibitin suka yi nisa don ma sun kusa ƙarasawa inda suka nufa. Sannan yarinyar ta fara ƙwala ihu, tana kuka. Lokaci ɗaya duk suka ruɗe cikin tashin hankali kar asirinsu ya tono. Nan suka ci gaba da tafiya cikin sassarfa. A hankali ta buɗe manyan idanuwanta da suka yi mata ɗan nauyi sakamakon 'yar hayaniyar kuka da ta ji, kuma hakan ya yi silar farkawarta. Da fari ma ta yi tunanin a cikin ɗakinta take yi. Sai da ta farka ta fahimci daga waje ne, kallon cikin wurin take yi, tana kuma tuna abin da ya faru a daren jiya, har ya yi sanadiyar kasancewarta a nan a yanzu.
Gefe guda kuma tana share kukan da take ji yana ƙara fito mata. Shiru ta yi jin kamar ta san muryar da ke kuka, sai kuma ta ɗan zaro idanu. Sai kuma ta furta, "Janna ce." A fili ta faɗa, bata san lokacin da wani ƙarfi ya zo mata ba. Hakan ya sa ta fusge drip ɗin da ke hannunta, bata damu da jinin da hannunta ya fara ba, ta nufi ƙofa a ɗimauce ta fice. Daidai lokacin da ta fita daga ɗakin, ya yi daidai da wuce ɗakin da su kuma suka yi cikin sauri. Waige-waige ta fara, waigawar da za ta yi ɓangaren damarta, kwatsam idanunta suka sauka akan ɗiyarta Janna da ke saɓe a kafaɗar mutumin da yake ta zuba uban sauri. Ga likita da wata mata suna bayansa. "Janna, Janna," ta faɗa har sau uku cikin ɗimauta, daidai lokacin da su kuma suka sha kwana. Ai a wani masifar haukace ta bi bayansu tana ci gaba da kiran sunan Janna. Daidai lokacin kuma suka shawo kwanar suma. Haidar ne da Rawan waɗanda mam ta matsa musu akan su kawo ta wurin yarinyar da ya kaɗe. Daga tashinta daga baccin da ya ɗauke ta bayan asuba, kasancewar tun jiya da ta faɗi bata farka ba sai cikin dare. "A'a, wannan ba Ummul Janna bace? To ina kuma za ta?" Rawan ya tambaya da mamaki, ganin wurin da Ummu ta nufa. Haidar bai iya bashi amsa ba sai bin bayanta da yayi. Ganin haka yasa su ma duka suka mara masa baya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.